Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Lahadi, 10 ga watan Mayu shekara ta 2026 miladiya. Rana ce ta wasan hamayya na El Clasico, wataƙila a ƙarƙare gasar cin kofin La Liga a wannan rana. Wataƙila a ƙarƙare gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ma a wannan rana. Don fa idan West Ham United ta taka wasanta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kuma Arsenal ta doke ta a wannan karawan, ana iya cewar shi kenan. Don wasannin Arsenal guda biyu da suka rage, karawa ne da Burnley da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace, wanda Burnley ta dangana gasa mai daraja ta biyu yanzu haka ya tabbata. Ita ko Crystal Palace hankalinta ya karkata ne kan wasan ƙarshe da yake hannunta yanzu haka na gasar cin kofin Conference League. Ƙwarai ku da gaske, a gasar cin kofin La Ligar, Barcelona maki ɗaya tak take buƙata daga wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kuma ya tabbata cewar ta lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kaga ko don haka zama bai kama ba, rana ne da dole duk wani motsi, duk wani yunƙuri, duk wani fafutuka a ƙasashen nan guda biyu, ƙasar Ingila da ƙasar Spaniya, dole hankalin mai kasance na wannan wuri. Don haka za mu kawo bayanai dalla-dalla daga waɗannan ɓangarorin guda biyu a daidai wannan lokaci domin ganin cewar an sanar da kai abin da yake shirin faruwa a wannan rana. An maka hasashen bayanai, ka san shirye-shiryen da yake tafe a daidai wannan lokaci. Amma kafin mu je wannan matakin, akwai wasanni da muke ɗauke da su: karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland da aka kammala shi babu ƙwallo a raga, 0-0, karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a filin wasa na Anfield da aka kammala shi 1-1, yayin da ita ko Man City ta zage dantse da kyau, ta ɗama ɗamara da kyau, ta tabbatar da cewar ta samu nasara a wasanta kuma ta zuba ido akan abin da West Ham United za ta yi a wannan karar da za su yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a wannan rana ta Lahadi. Haka kaga bayanai ne muke ɗauke da su iri-iri, kala-kala, mataki bayan mataki a daidai wannan lokaci, ko shakka babu. Don haka za mu dubi duka waɗannan bayanan a cikin wannan faifan bidiyo insha Allahu, domin sanar da kai ababen da suke faruwa a duniyar ƙwallon ƙafa a daidai wannan lokaci da muke magana da kai. Ina ga bari mu faro daga saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, karawar Man City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford, kafin mu dubi wasan Arsenal da West Ham United, sai mu dubi bayanai da muke ɗauke da su, wato a fafutukar da ake na ganin an samu cikatan ƙungiyoyi da za su dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Karawar Chelsea da Liverpool kenan, sai wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Real Madrid, wasan hamayya na El Clasico. Akwai bayani, akwai bayani, amma a daidai wannan gabar, kamar na faɗa, mu faro daga karawar Manchester City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford a filin wasa na Etihad. Kamar yadda kaga wasan ya kammala, City ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford ɗin da ci 3-0 a filin wasan ta na Etihad a gaban magoya bayan ta, ko shakka babu. Ka san me yasa Man City suka burge na wannan wasan? Wasa ne wanda ya kasance ya yi ɗumi, wasa ne wanda ya kasance an makale a wani mataki a cikinsa, tunda ƙwallo ta shiga raga. An ji hutun rabin lokaci, an da lissafi ya karkare gaba ɗaya. Man City tana ta neman mafita, mafitan ya gagara samuwa. Alhajin Allah, ɗan wasa Jeremy Doku na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City shine ya kawo wannan abu na musamman da suke buƙata kuma a wannan karan. Sai kawo wannan abin al'ajabi da Man City take buƙata a cikin wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford. Doku yana ball, ina gama. Wallahi Jeremy Doku yana ball, alhajin Allah. Wasu ƙwallaye da yake sha yanzu ma ba ma gaskiya ba ne maka. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ka tuna ƙwallaye biyun da ya sha Everton a farkon wannan makon da muke shirin kammala ai. Ƙwallo biyu masu kyau, ya taɓa zare da hagu, ya taɓa zare da dama. Wannan wasan ba saura kiris ya taɓa zaren da hagu bayan ya zira ƙwallon da dama. Nake fa ina ga wannan masu horas da 'yan wasa a Man City sun zaurar da shi ne, suke masa idan ka je gaban akwatin yadda 18 kawai, in hagu ne in dama ne, buga kawai zaka ci. Ai ko ya iya abin ɗan iska. Billahi lazi ya koyi abin da kyau. In dai shiga wannan wuraren kawai dukan take, sai kaga an tsinto ta a zare. Kuma bayani shine ko ƙwallayen duk zaka ga suna da kamanceceniya a tsakaninsu, kamar yadda ka gani a cikin wannan wasa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford a filin wasa na wato Etihad ɗin, ko shakka babu. Pep Guardiola shi da kansa bayan kammala wasan akwai bayanin da yi. Ƙwarai kuwa, bayani ne wanda tabbas haka wannan bayani nasu yake, dan cewa yi ɗan wasan tabbas babu alamar tambaya ko na minti guda akan nagartarsa na yanka mutane a lokacin da ake taka wasanni, sarrafa 'yan wasa ya wuce su cikin kwanciyar hankali. Yace kuma yanzu.
Ya ɗauki wani mataki na musamman ya taka shi a yanayin yadda yake taka wasa, shine yanayin yadda ke zira ƙwallo a raga, kamar yadda Pep Guardiola ya faɗa. Nace gaskiya haka ne. Wannan shine abu mafi muhimmanci dama. Zira ƙwallo a raga da kake gani ba, to kuwa abin da yake so kenan. Kowace ƙungiya nasarar ta ya ta'allaka ne akan zira ƙwallo a raga da za ta yi. Sosai ma kuwa, to Jeremy Doku ya kawo wannan matakin nasara ƙungiyar ta Man City ƙwarai da gaske a cikin wannan wasa da suka taka da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford ɗin, ko shakka babu. Bayani shine yanzu shi Doku ya ɗauki ɗumi ne a daidai lokacin da sauran 'yan wasan kansu ya mutu, musamman Anthony Semenyo da shi da Rayan Cherki. Tunda ai mun imanin cewa 'yan wasan gaban nan mutum huɗu ne wanda suke taka rawa Man City. Kaga akwai Rayan Cherki, akwai Semenyo, akwai Doku tare da Erling Braut Haaland. Erling Braut Haaland tun da ya zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, waɗannan ƙwallaye uku shi ma ya da kan ganiyarsa. Bayan nan ina ga shi zira musu ƙwallo a ragar Burnley idan ba kuskure nake ba. Kaga ya zira a ragar Burnley, ya zo ya zira yanzu a ragar Everton, gashi ya zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford, wanda hakan ya nuna maka ya farfaɗo a daidai lokacin da ake buƙatar sa ya farfaɗo. Amma ɗan wasan da yake jan ragamar duk wannan farfaɗowan shine Jeremy Doku, saboda Anthony Semenyo da shi da Rayan Cherki ƙwallaye biyu kacal suka zira a gasar ajin Premier tun daga farkon watan Maris, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kaga an yi watan Maris ɗin an gama, aka shiga watan Afrilu an gama, yanzu ga watan Mayu ma ta ɗauki hanyar yin nisa, 'yan wasan ƙwallo biyu kacal suka zira. To kaga suna buƙatar wani ɗan ƙwallo dama wanda zai ci gaba da ɗaukar sa akan kafaɗinsa, kuma Jeremy Doku ya nuna cewar shine wannan mutumi a cikin sansanin Man City yanzu haka. Sosai ma kuwa, kafin wasan da suka taka da Everton a ranar Litinin, Jeremy Doku ƙwallaye huɗu kacal yake da shi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma kuma tun daga nan ya zira ƙwallaye uku a wasanni guda biyu daga wannan rana ta Litinin zuwa yanzu haka da muke magana da kai. Wallahi na ga maka ya kama da wuta ne kawai ɗan banza. Ya kama da wuta. Bala'i kawai yake. Eh, shi ya ƙi bar bala'in ya huta. Shi damuwarsa ma yanda za a yi su haɗu da bala'in ne kawai. A ga yanda za a fafata. Jeremy Doku yana ball, alhajin Allah na ga maka. Doku yana taka wasa 100% a sansanin Man City, kuma yana ceton ƙungiyar a daidai lokacin da suke buƙatar ceto. Wasa ne wanda da ba dun Doku ba, da ba dun Doku ba, za a ɗauka wani wasa ne wanda ya ɗumi wa Man City. Amma sakamakon wasan zai yi kamar wasa ne wanda Man City cikin kwanciyar hankali suka je kawai suka doke ƙungiyar ta Brentford aka wuce wajen. Duk da irin ƙalubalen da suka fuskanta, wasan yadda ya ɗaɗɗaure gabaki ɗaya. Amma ina ga yanzu lokaci ya da ya kamata ya ba da ƙarin dama wa ɗan wasa Umar Marmoush na ƙungiyar ta Manchester City, wanda ka gani da ya shigo shi ma ya taɓa zare a cikin wannan kara, ko shakka babu. Sosai ma kuwa, tunda ai sun daina zira ƙwallon su Cherki. Wani lokaci kuma suna ɗan buƙatar ƙarin wasa ne domin su samu nasarar zira ƙwallo, kuma wannan shine abin da zai iya farfaɗo musu da iyawarsu cikin kwanciyar hankali. Ƙwarai ko alhajin Allah, shine kawai bayanin a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City yanzu haka maganar da zan gaya ma shine tana buƙatar Rodri ya dawo yanzu yanzu. Tana buƙatar Rodri ya dawo yanzu yanzu, la'akari da wasannin da suke tafi a gabanta. Karawa da AFC Bournemouth wasa ne mai ɗumbin gaske ina gaya maka. Dan yana yanzu na ga Bournemouth wasa 15 ba a doke su ba. Suna da wasan ƙarshe a gasar cin kofin FA, kuma maganar gaskiya shine ko a duk lokacin da babu Rodri sai ka gani ko a wannan wasan ta nuna sun gagara nutsuwa, sun gagara kwantar da hankalinsu, sun gagara mai da hankali su abin da ya kasa cikin wannan kara. Kaga Pep, saboda Nico Gonzalez bai bashi abin da yake buƙata a kara da Everton ba, ya ajiye shi a benci ya fara da Tijjani Reijnders. A yunkurinsa na ganin cewa ya gwada kowa ya gani shin wane ne zai iya cike wannan gurbi da ɗan wasa Rodri yake taka Man City, wallahi babu. Shi kansa Reijnders ɗin ma shirman sai buga. Kuma shi ne mutum na farko ma da Pep ya cire a cikin wannan wasan a lokacin da ke ƙoƙarin ƙara ƙungiyar ƙarfi ta je ta zira ƙwallo a raga. Sai aka fara cewa ka gane cewa bai komai ba kenan. To Rodri suna buƙatar sa yanzu yanzu. Daga lokacin da ya samu rauni zuwa yanzu ana maganar mako 3 ne. Ya kamata a ce ya wurwure. Ya kamata a ce ya shirya dawowa. Kuma ga wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA da yake gaban su bayan wannan wasa da suke shirin tunkara da Crystal Palace da AFC Bournemouth a gasar ajin Premier, ga kuma Aston Villa, wanda Palace da su da Villa sun dangana wasan ƙarshe na gasar Conference da Europa. Kaga ba wani zancen buga hankali da za su yi dangane da tunkaran wasannin gasar ajin Premier. Amma yanzu ita Bournemouth da take yaƙi na ganin ta samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru ko Europa a kakan wasa mai zuwa, su ne suke zage damtse. Zan ce maka akwai aiki a gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a wannan wasan da za su murza, ko shakka babu. Ƙungiyar ta Manchester City ta sani cewar nan da kwanaki 15 ko kofuna guda biyu da za a danka wa ƙungiyoyi.
Idan suka dage suna iya lashewa, kuma dawowar Rodri na da muhimmanci ga wannan yaƙin nasu na ganin sun karɓi ɗaya daga cikin waɗannan kofuna biyun ko ma duka kofuna biyun gaba ɗaya daga yanzu zuwa ƙarshen kakan wasa, makonni 2 da suka rage gabaki ɗaya. Ka san a ganawar da Pep ya da manema labarai, aka tambaye shi wai ya gama bayaninsa, aka gama masa tambayoyi, gama ansawa, da zai tafi ya ce yana goyon bayan West Ham United. Ya lanƙwasa hannunsa haka ya ce, "Let's go the Irons." Abin da ya gaya musu kenan, in dai ba kuskure nake ba ina ga ko "We are the Irons" ne ce wani abu makamancin haka dai, wanda ya nuna goyon bayansa ne karar a fili wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United a wannan wasa da za su taka da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Yace shege Pep, ashe kai ma kana goyon bayan West Ham United ɗin kenan. Yake zai ma kalli wasan. Ya faɗa ce zai kalli wasan ya gaya wasan zai kasance. Alhajin Allah, duk wannan lissafi ne na yadda za a yi ƙungiyar ta Manchester City ta ɗora Arsenal matsin lamba kawai. A matakin teburi, City ta marmatso sosai yanzu. Tazarar maki 2 ne kawai da kuma tazarar ƙwallo ɗaya kacal tsakanin jerin ƙungiyoyi guda biyu. In ka bincika za ka ga bayani na haka ke 100% a daidai wannan gabar. To shi yasa wasan Arsenal da West Ham United wasa ne wanda Arsenal ba ta da ƙofar tafka kuskure ko na minti guda a cikin wannan wasan mutumina. Sarkin yaƙin Arsenal ya kira da kwanakin baya bayan nan ban zauna ba. Kaina ya zafi, zirga-zirga, kuma ga kakan wasan ma ta zo karkarewa gabaki ɗaya. Bayani shine kamar yadda na gaya maka, babu maganan ƙofar kuskure ko na minti guda a cikin wannan wasa ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Kuna ji suna bayanin su, suna bayanin su, suna ta wani ruɗin su gaba ɗaya Man City. Maganan shine ba kawai ka ci wasannin ka shikenan, ba ma wani dogon zance. Kuma West Ham ɗin nan yanzu ƙoƙarin da take na ganin ta haye rijiya da baya, shi yasa wannan wasan ya kasance wasa ne mai ɗumi tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Dan billahi lazi West Ham yanzu abin da zai sa su ɗaga kafa a wannan fafutukar da ake abu ne gagarumi. Don haka dole Arsenal sai ta zage damtse ita ma. Sun sani dole ne su zage damtse domin ganin cewa sun samu nasarar doke West Ham ɗin, kuma daga nan ana iya cewa shikenan kofin ya shiga hannunsu, dan Burnley da Crystal Palace su ne jerin ƙungiyoyi guda biyu da suka rage wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Tottenham ko in ce West Ham yanzu yaƙi take kan rayuwarta gaba ɗaya a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Sosai ma kuwa, idan suka samu nasarar doke Arsenal, za su hau saman ƙungiyar ƙwallon kafa ta menene sunansu West Ham United a teburin Premier, tunda West Ham ko in ce Tottenham kai afuwa, tunda Tottenham ɗin wasansa sai a ranar Litinin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leeds United. To kaga in dai wasansa sai Litinin ne, in dai wasansa sai Litinin ne, dan haka ƙungiyar ta West Ham tana ganin cewar ga dama a hannunta ita ma ta sanya matsin lamba akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta menene sunansu Tottenham a wannan fafutuka da ake a halin yanzu. Kuma Arsenal abin ya bani mamaki da na ga a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a kwanakin baya bayan ne suka farfaɗo, amma a wasanninsu da suka fafata na can baya tabbas sun yi gwagwarmaya kamar da ka sani, yasa duk suka fuskanci wannan ƙalubalen yasa suka tsinci kansu a daidai wannan gabar. Ina ga kamar an ce nasara ɗaya suke da shi ne a wasanninsu guda biyar a wajen gida da suka gabata, wani abu ne makamancin haka. Yace kaga wannan ba abu ne mai kyau ba a daidai lokacin da suke shirin tunkaran wannan wasa da West Ham United a birnin London ɗin, ko shakka babu. Amma kuma ita West Ham matsalar ta shine ita ba sa iya tare wannan bugun kusurwa, bugun tazara, wannan set piece ɗin a turance, bugun lungu, duka ba sa iya tare su gaba ɗaya. Nace to kaga wannan dama ce ga Arsenal, wanda ita a wannan kakar wasan daga irin waɗannan ababen duka ta zura ƙwallo ɗaya har guda 27 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ƙwarai ku da gaske, West Ham fa an ce an zira mata ƙwallo a bugun kusurwan nan da bugun tazara guda 23. Bournemouth ne kaɗai take gabanta a wannan lissafin, su kaɗai suke gaban su. Sosai ma kuwa, kuma kaga makon da ya gabata ya kasance mako ne mai muni wa ƙungiyar ta West Ham United la'akari da yadda abubuwa suka tafi, saboda ƙungiyar ta West Ham ta yi rashin nasara. A karansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace ba sun yi rashin nasara kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ko in ce karansu da Brentford abubuwan sun yi rashin nasara sosai ma kuwa. To bayan wannan rashin nasarar da suka yi, Tottenham ta yi nasara, shi yasa ta sha gaban su. Don haka ba za su bari kamar yadda suke lissafi na ganin cewa sun ɓarar da maki mako 2 a jere a ƙoƙarinsu da suke na ganin sun tsallake dangana gasa mai daraja ta biyu ba yanzu haka. To sai makwa a filin wasan su, wasa shida da suka buga wanda suka gabata duka ba a doke su ba kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ƙwarai kuwa, amma kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal yanzu rikici shine a wasannin ta guda huɗu da suka gabata ƙwallo ɗaya kacal aka zara mata kamar da alƙalamar ƙididdiga suka tabbatar, wanda hakan yana ga maka cewa Arsenal wannan ƙarfin ɓangaren tsaron bayan nasu ya dawo 100%. To sai ma kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham ita kuma ba ta da wani ƙarfi da take da shi a ɓangaren gurbin zira ƙwallo lamba 9 nan ta tsakiya.
Abubuwan gaba ɗaya sai a hankali. Sun ta'allaka ne lissafin su gabaki ɗaya kan Jarrod Bowen da shi da Summerville, su ne mutane guda biyu da suke ɗora fatansu a kansu a kodayaushe. Yace to kuna cikin rikici gaskiya. Kuna cikin rikici 100% a daidai wannan lokaci, alhajin Allah. Amma za mu jira mu gani, kamar yadda na gaya maka, babu maganar tafka kuskure ko na minti guda a wannan wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Duk kuskure matsala ne yanzu. Lallaɓa wasanninka a hankali, kar ka tsaya ka ce sai ka taka rawa. Menene ƙarfinka? Ɓangaren tsaron baya, tara bayanka. Duk ƙwallon da ka ɗauka ku ƙoƙari na ganin cewar ƙwallon ta ƙarƙare a ragar abokan karanku, shikenan magana ya riga da ya ƙare. Ba wani zancen buga hankali ko na minti guda. Ba mai zama ya tuno ga yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta lashe gasar ajin Premier, sai dai a ce maka sun lashe gasar ajin Premier kakan shekara ta 2025 zuwa 2026, shikenan magana ya riga da ya ƙare. Haka lissafin yake. Ku dage, ku zage damtse, ku yi abin da ya dace, ku tsira da mutuncin ku, shine rufin asirin ku a halin yanzu. Wallahi na ga maka shine rufin asirin ku ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. City sun yi nasu. Yanzu ya rage gare ku ne kuma ku mai da martani kan wannan lissafin gaba ɗaya a cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Za mu jira mu gani. Karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United ƙarfe 4:30, lokacin da Pep da mutanensa za su zauna domin su ga menene abin da West Ham United za ta yi domin ganin cewa ta tallafa musu a yaƙin sa na neman lafiya gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yanzu bari mu je karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Liverpool, ko in ce Liverpool tabbas, kafin mu dubi wasan Man United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland suma sai mu karkare ta a wasan hamayya na El Clasico. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta karɓi baƙuncin Chelsea a filin wasa na Stamford Bridge, wasa da aka taka da misalin ƙarfe 12:30 a ranar Asabar ɗin da ta gabata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kaga wannan wasan, idan ka zauna ka kalle shi, zaka gane dalilin da yasa jerin ƙungiyoyin guda biyu suke inda suke a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Duk ba su iya komai ba ne. Shine kawai abin da zan gaba, abin da suka iya. Hayaniya ne kawai. Billahi lazi na ga maka shiririta ne gaba ɗaya, saboda irin damarmakin da suka samu ya kamata a ce ƙungiya guda ɗaya ta yi nasara a cikin wannan wasan, ƙungiyar da ta fi mai da hankali akan samun nasara a cikin wannan wasa da gaske, ba maganar wasa ba. Saboda kowa ya samu irin nasa lokacin, kowa ya samu nasa irin na damarmaki a cikin wannan wasa domin ganin cewar ya samu nasara a cikin wasan. Amma duk da haka sai da suka tabbatar da cewar sun yi rashin ko in ce sun ɓarar da maki dukansu a cikin wannan wasa. A farkon wasan Liverpool ce ta gwada cewar kamar za su kashe Chelsea ma gaba ɗaya. Hari suke kaiwa, wuta kawai ake yi. Gravenberch ya taɓa zare, ana ci gaba da fafata wasa. Ina ga maka lissafi ya kwaɓe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, za ka yi tunanin ai yanzu kan ma za a doke Chelsea ne kuma karo na bakwai a jere a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wallahi na ga maka, amma a hankali a hankali Chelsea suka nutsu, suka dawo cikin wasan, suka ɗan riƙe ƙwallo, suka fara jin daɗin ta. Daga nan kawai sai suka fara haɗa damarmaki. Wallahi na ga damarmaki babu wasa kawai. Ana ta ƙoƙarin kai harin zira ƙwallo, Chelsea kuma suka dinga samun damarmakin. Su gwada maka cewar Arne Slot shi ma shirme ne, ba wani abu da ya kawai yana tsaye yana kallon su. Ɗan wasa ma Cucurella ya samu damarmaki guda uku da ya kamata a ce ya zira ƙwallo a raga. Joao Pedro a korin lissafi da aka yi, ba na Levi Colwill ya dawo ba. Levi Colwill na ga maka da ya ba da wata ƙwallo wa ɗan wasa Cole Palmer, ya sallami Joao Pedro, ya gagara tare wannan. Subhanallahi. Chelsea bai ruɗu ne kawai. Enzo Fernandez shi ma ya samu nasa, kuma ka san me Chelsea suka yi da suka tashi? Sun mai da hankali ne akan yadda za a yi su buɗe wannan ɓangaren lamba biyu kawai. Saboda sun san Curtis Jones ba lamba biyu ba ne, kuma in ban da rashin lissafin Arne Slot, ka ɗauki wanda ba lamba biyu ba bayan kana da lamba biyu. Ya ɗauki ɗan wasa Jeremy Frimpong ya tura shi gaba, ya ce je buga gaba, ya saka Curtis Jones a gurbin lamba biyu. Ina laifi idan ka ce Curtis Jones in yayi gaba, Jeremy Frimpong ya dawo baya? Tsakani da Allah. Ni ban ga technology a nan wajen ba, wallahi ni ban gani ba. Ban san wani irin lissafi ne mai horaswa yake ba gaba ɗaya. Ƙwallo kawai kame kame aka yi ta buga, ina ga maka. Su kuma Chelsea da yake suna sai suka mai da hankali akan wannan gurbin lamba biyu, suka ta buɗe shi suna ƙoƙarin zira ƙwallo, kuma sun samu damar maki, amma sun gagara komai da damar maki. Sun gagara komai da damar maki. Wallahi na ga maka ba abin da suka iya da su. Aka ji hutun rabin lokaci aka da yadda kasan za su inganta abubuwa, suka fara suka zira ƙwallo, aka ce akwai satar gida, ma Cucurella ya sa su, aka ce akwai satar gida. Daga nan sai suka kuma kamar za su yi wani abu, hankali hankali su ma shikenan suka yi bacci, suka ba da dama wa Liverpool ita ma da dawo cikin wasan, suka riƙe ƙwallo har da bugan turke sau biyu. Ɗan wasa Dominic Szoboszlai da shi da wato ɗan wasa Virgil van Dijk, captain ɗin ƙungiyar ta Liverpool, duk suka bar turken ƙungiyar ta wato menene sunan su Chelsea a wannan wasa da suka taka.
Magana ta gaskiya shine, kaga bayanin da na zauna da duk ya saka Rio Ngumoha nan ya saka shi, mutumin nan ba zai sa yaron nan ba saboda baya son sa. Maganar gaskiya, saboda in ban da rashin so, ta ya za a yi wannan yaron irin wannan ƙwallon da yake bugawa fi sabila irin wannan ƙwallon da ce wai ba zai buga wasa ba? Maganar gaskiya, duk da magoya bayan ƙungiyar ta Liverpool sun nuna ɓacin ransu 100% kan yadda aka sauya shi a cikin wannan kara kafin a tashi daga cikinta, amma bayanin da Arne Slot ya fi kowa gaskiya, saboda ya ce sun yi magana da yaron, yaron ya ce masa yana jin yana ɗauke da matsala a jikinsa, shi sa aka cire shi na wani ɗan takaitaccen rauni, yasa ya fitar da shi daga wasan. Nace haka ne, amma kuma akwai wani tauraron ɗan ƙwallo yanzu haka a Liverpool wanda ya shiga inda bai kamata a ce yana ciki ba da irin wannan nagarta da yake ɗauke da shi. Ya fi ƙarfin Arne Slot ne yaron fa, iyawansa ta fi ƙarfin a tsaya ana su Yamal. A shekara nawa suka fara ƙwallon? Tsakani da Allah, a shekara nawa? Kuma a kakar da ta kasance tana cike da ƙalubale, ɗan wasan da ke buga gurbin da yaron nan yake buga ba wani takamaiman rawa yake takawa ba. Ko Gakpo ne ba? A Gakpo ko ni na samu atisaye na ci gurinsa ga maka. Gakpo ne ba? Ka duba yaron nan irin ƙwallon da yake bugawa, sai a ce kawai ba za su saka shi ba, sai a ajiye shi ko abinci. Duk wani abu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool take sanyi, yaron ake neman ƙwallo, sai kaga abubuwa sun faru, saboda ɓangaren gaban ba kowa. Frimpong me zai iya maka? Me Frimpong zai iya maka? Dan wasa Alexander Isak bai kammala murmurewa zai buga mintuna 90 ba. To ba sai waye ne kuma a gaban? Bar Cody Gakpo da Allah ba ana lissafin mutane, wa yake lissafin gawarwaki? Tsakani da Allah, ta ya Federico Chiesa ma duk yanzu Federico Chiesa ya samu abokin zama abinci zafi kawai. Wannan yaron da shi za su ta zama Rio ko da shi suka ta zama ma, saboda kai alhajin Allah, yaron nan ya iya ball, ina gama gaskiya. Dan wasa waye ne sunan shi? Wato wannan yaron da suke bayani akan Rio Ngumoha ya iya taka wasa ko shakka babu. Duk lokacin da ya ɗauki ƙwallo yana da haɗari, duk lokacin da ya tunkari ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, ƙafafuwansa rawa suke, gaban su faɗi yake, saboda sun san akwai mayan yaro wanda ya ɗauki ƙwallo tunkare su ƙwarai da gaske. Amma ɓangaren tsaron bayan Chelsea sun yi ƙoƙari, musamman da ɗan wasa Levi Colwill ya dawo ya tallafa musu wajen ɗaukar ƙwallo su fito da ita daga bayan nan. Sosai ma kuwa, kuma musamman idan kai la'akari da irin gwagwarmaya da Chelsea ta yi a kwanakin baya bayan nan, wannan rawa da suka taka a kara da Liverpool ɗin ya nuna maka cewar sun fara farfaɗowa gaskiya. Sun fara farfaɗowa ko shakka babu. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Chelsea Callum McFarlane ya bayyana cewar tabbas suna fatar Pedro Neto da shi da Alejandro Garnacho za su dawo fagen daga, kuma suna iya kasance a kara da ƙungiyar ta Chelsea da wato Manchester City a wasan ƙarshe na gasar cin kofin mai FA ta ƙasar Ingila. Su Chelsea matsalar su shine ɓangaren tsaron bayan su, baka da tabbaci ma akan abin da za su yi. Su kuma Liverpool in dai a zira musu ƙwallo ne a bugun kusurwa da bugun tazara da bugun lungu, in ka zo kansu kawai ka gama. Wallahi tallahi. Dan haka a tarihin Liverpool ɗin ba a taɓa zira musu yawan ƙwallayen da aka zira musu wannan kakan wasan a cikin irin wannan lissafin ba gaskiya. Sosai ma kuwa suka bar Chelsea suka da cikin wasan bayan wannan ƙwallon da suka roro suka bar su. Yanzu amma su Chelsea sun sani sun nutse, suna fafutukar watakila samun tikitin gasar cin kofin Europa ne. Ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ko Liverpool, Chelsea suka nutse. Liverpool a daidai wannan lokaci ƙungiya ce wacce ba sai ta zage dantse gaskiya. Suna buƙatar nasarori a wasanni biyu cikin uku da suka rage musu, ko in ce nasarori a wasanni guda biyu ma gaba ɗaya. Saboda yanzu idan ka bincika za ka ga tazaran maki 4 ne tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth. Tazaran maki 4 ne kawai tsakaninsu da Bournemouth. Bayan nasarar da ƙungiyar ta Bournemouth ta yi akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham. Sosai ma kuwa Arne Slot mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin ya sani cewar ƙungiyarsa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley ne kacal ƙungiya guda ɗaya tak wanda ta sha gaban wato ƙungiyar ta Chelsea, ko in ce mai horas da 'yan wasan Chelsea Callum McFarlane kai afuwa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ita ce, ko in ce Burnley ita ce ƙungiya guda ɗaya tak da ta sha gaban Chelsea a maganar zira musu ƙwallaye da ake a mintuna 10 na farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Nake Allah ya sauke. Arne Slot mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin ya tabbatar da cewar shi ya gamsu cewar kakan wasa mai zuwa Liverpool za ta kasance wata ƙungiya na daban, ba irin abin da ake gani ba yanzu haka a wannan kakan wasan. Nake da ya fi maka gaskiya. Amma matsalar shi ne ba ma ganin wani ci gaba ne gaba ɗaya. Yanzu sun samu lokaci a sansanin atisayen ma tun da sun fita a gasar FA, gasar Carabao da komi, ba sa komi, su ma hutu suke. Duk da haka babu wani ci gaban da muka gani akan matsalolin da muka yi ta ƙorafi akai tun daga farkon kakar wasa ta bana har zuwa yanzu haka da muke magana da kai. Babu wani ci gaba, hayaniyar banza ce kawai. Wato in za ku nemo mai horaswa, ku nemo mai horaswa. Amma ba damuwa, za mu jira mu gani. Eh, yanzu mu dangana ga 'yan manyu, mu je manyu, mu je manyu, mu je manyu, mu tafi manyu.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta tashi kunnen doki ita ma babu ƙwallo a raga karawansu da wato Sunderland a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Man U dai ta buga wasa don buga wasa kam, amma wasan nan da aka buga in ban da shirme babu abin da aka yi a cikinsa. Allah yana ga muku, kaga wannan yana nuna maka ƙarar a filin cewa maganar gaskiya ana wato shimfiɗa tabarma ne na shirin tunkarar kakan wasa mai zuwa, irin ƙalubalen da zaka fuskanta. Saboda kaka mai zuwa zaka kasance babu Carlos Casemiro, zaka ce ai za ku sai 'yan wasa, za ku sai 'yan wasa, za ku sai 'yan wasa. Casemiro mai gurbin sa ba ƙaramin abu ba ne. Ka san Allah, idan Man U suna da wayo ko wallahi Granit Xhaka za su saya. Ba maganan wasa ba. Allah, Granit Xhaka za su je siyo kawai. Kuma Granit Xhaka ƙwararre ne, gogagge ne, yana da nagarta, ya iya ƙwallo shi ma kuma ya iya lissafi, zai rage aiki sosai wa kowa ne mai horar da 'yan wasan Man U a kakan wasa mai zuwa. Ya san gasar ajin Premier ciki da bai ɗinta, ya taka leda a gasar cin kofin zakaru, ba sabo ba ne shi a wurin. Sai su ɗauko shi kawai. Wannan bai fi miliyan 10, miliyan 15 ba zai biya ma buƙata. Sai ka zo ka girka shi kawai, sai ka ga man baka sai kowa ba, sai ka koma kasuwa ka ci gaba da cefane kawai. To ka samu wannan ƙwararren da zai kawo maka ƙwarewar da Carlos Casemiro zai tafi ya bar maka a tsakiyar fili na cewar babu kowa. Casemiro ya samu rauni, Carrick ya bayyana cewa raunin nasa ba mummuna ba ne, zai iya tunkarar wasan su na gaba da Nottingham Forest a filin wasa na Old Trafford. Amma gama gaskiya wannan wasan ruɗu aka buga a cikinsa, kuma ba wai ruɗin kawai a wannan karawa ba ne, dama tuntuni Man U sun daɗe suna buga ruɗinsu irin wannan, ko shakka babu. Irin abin da muka gani kenan a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham, a karawa da West Ham United, karawa da Aston Villa, karawa da Newcastle United da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Kaje duk ka bincika za ka ga irin wannan ƙwallon suke. A koma gida a kwanta a jira abokan kara su zo, in sun ba ƙwallon a nemi Fernandes a bashi a yi zarzuka. Sai kuma Allah a wannan wasan Fernandes ya buga shirme. Haka ake. Na faɗa ni bayan kara da Newcastle. Nace duk wasan da Fernandes ya buga shirme, Man U shirme suke buga, saboda ba su da wani fasalin ƙwallo ma da za a yi dama, sai dai kawai Fernandes ɗin shine fasalin su, shine lissafin su, shine duk wani aiki da ake shirin yi a cikin sansanin ƙungiyar. Amma kun ce kare kuke so, don haka a bashi aiki. A bashi aiki. Magana ta gaskiya shine kuna ta ƙorafi mai horaswa Michael Carrick ba shi da ɗan wasan tsakiya a wannan kara. Ga ɗan ku nan Kobbie Mainoo da kuka ce ai Amorim ya tashi kashe shi, yanzu ai ya tafi. To kaga yana nan, to kuma menene abin buga hankali? Dama fa ainihin ruhin tsakiyar filin nan Carlos Casemiro ne. Shine ainihin ruhin tsakiyar filin nan gaba ɗaya. Maganar gaskiya shine ruhin gaba ɗaya. Kuma da kuke ta bayani, kuke ta bayanin tsakiyar fili sai an yi ba ne, lokacin da Ruben Amorim yake ƙungiyar nan cewa kuke kawai a koma buga 'yan wasa huɗu a baya kawai komai zai sai. Yanzu ana buga huɗu a baya, gashi dai shiriri ta kawai ake buga. Sosai ma kuwa. Kuma bayani shine a daidai wannan lokaci ko idan ka zauna ka dubi yanayin yadda Man U suke buga wasa. Tun ma kafin wannan wasan ina ƙorafin kan ƙofofin da suke ba abokan kara. Dan zan iya tuna karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford. Irin damarmakin da suka ba Brentford ɗin nan suka ta buga, dan ma mai tsaron raga Senne Lammens yana kan ganiyansa ne. Wallahi da wani zance ake yanzu. Senne Lammens ya kasance akan ganiyarsa, ya tura ƙwallaye sosai a cikin wannan wasan, dan ya kamata mun yi ta rashin nasara da ci 4 ko 3-0 ne a wannan kara. Ya samu damarmakin da aka yi ta buga masa, ta turewa, daga nan kuma ƙungiyar ta Sunderland saboda ba su iya shan ƙwallo ba har turki suka zo suna duka su kaɗan su. Abin da zai baka haushi shine ba dabaran wasa a wannan ƙungiya, ba salon wasa a wannan ƙungiya, ba wani lissafi a cikin wasa a wannan ƙungiya. Idan har ya zama da cewar abin da suka zo da shi wasan babu wani mafita a kansa, to babu wani canji, zama ake a kai. Kaga mai horaswa da iya dabaran wasa. Yanzu to an fara wasa shikenan. Joshua Zirkzee baya ƙoƙari. Joshua Zirkzee sai a hankali. Ɗan wasan gaban ƙungiyar sai a hankali. Fernandes mun gagara samun sa. Ya za a yi mu shigo da Fernandes cikin wasan tunda mun san shine ɗan wasan mu wanda ke ɗauke da duk wani haɗari da muke da shi? Ya za a yi mu shigo da shi? To in mun shigo da shi, wa da wa zai ba ƙwallon? Shikenan sai a ce to bari a canja wannan ya koma wannan wurin, wancan ya koma wancan wurin. Amma haka nan aka tsaya da skaran gam. Wallahi na ga maka, dan Sesko baya nan kawai babu wani abu da za a iya saboda Sesko baya nan. Kuma za ka yi abin nan duk mai sauƙi ne. Amad Diallo naka ma da kake son saka kullum ba ƙoƙari yake ba. Amad Diallo rabansa da shan ƙwallo tun watan Disamba. Wanda ma Mbeumo da baka son saka a wannan shekaran ya sha ƙwallo na guda biyu ne ko uku. Amma kada ka manta lokacin da ka zo duk ba haka suke ba. Dan lokacin da mai horo Ruben Amorim ke wannan ƙungiyar, ɓangaren hannun daman nan kafin su tafi gasar cin kofin duniya baya su, sun gina wani mu'amala tsakanin su. Kwarai kuwa, ƙwallo kawai suke zira babu dare babu rana a cikin sansanin Manchester United. Bayani na gaskiya shine Man U yanzu Magoya bayan ƙungiyar su kalli wannan abubuwan da suke faruwa duka ƙarƙashin jagorancin wannan mai horaswa. Su ce mun ya kamata a ba Carrick wani contract shekara 3 ya zauna Man U. Ba ku san me kuke shirya kanku ba, amma za ku sani nan ba da jima ba. Manchester United ɗin ta tunkari ƙungiya ne mai suna Sunderland, wanda wasan da ya gabata a filin wasan da na Stadium of Light ɗin nan doke ta aka yi da ci 5-0, kuma wasannin su guda biyar da suka gabata a gida rashin nasara huɗu suke da shi. Bayanin shi ne ana magana wai Man U ai ta samu tikitin gasar cin kofin zakarunta, bukatan ta ya biya, shi yasa suke bacci. Nace a dama haka suke, kullun a baccin suke. Wannan wasan kuma mallakar ƙwallo da suka yi ƙasa da kashi 50 ne ba. Ƙasar ko su su kwanta a gida kawai zai jira ka ɗauki ƙwallo ka kawo musu. To ai alhajin Allah, ba haka ake ba a gasar cin kofin zakaru in baka manta ba. A'a, ba haka ake ba. Kuma Man U muke magana ba, ba wani Sunderland ko Brentford ko Brighton ba. Man U ne ba. Sai ka kwanta a gida ku kullum sai ku jira. To wani da muna magana da shi yake ga mun, yake cewa wai shi ya manta rabon da ya Man U sun ɗauki ƙwallo sun buga ƙwallo na minti 5. Ana ta bani in baka, ana bibigaji da ƙwallon ana saka duk. Na ce masa to ai kwanciya a gida kuke, kuna ajiye ƙwallo ƙasa da kashi 50 ƙarƙashin jagorancin mai horaswar da kuke so a baki ƙungiyar, ai dama haka za a tabbata. Magana ta gaskiya, haka za a tabbata. To shine matsala, ka gane Carrick ya kawo sakamako don sakamako, amma kuma sakamakon ba zai iya ci gaba da tafiya akan irin wannan matakin ba kakan wasa mai zuwa, saboda akwai wasanni da dama. Ana zancen wani wasa 65 ko in ce wasa 55 ne ke zuwa 60 yanzu haka a kakan wasa mai zuwa. Maganar gaskiya kenan fa, maganar gaskiya. Kuma dai bayan sakamakon an ce to an yi nasara, an yi nasara gobe, ranar da ba samu nasarar ba me za a kawo, ko kuma ranar da ba samu nasarar ba me aka kawo? Kamar yanzu babu nasarar, me aka kawo? An taka wata mummunan rawa ne kawai na ga maka, mummunan rawa ne kawai na ga maka. Wala Allah ma ya rufe asiri ne, amma ɓangaren tsaron bayan nan babu abin da suka yi. Harry Maguire ya ba da tallafi, an yi ta ƙoƙarin zira ƙwallo a ragar Manchester United, rashin rabo ƙungiyar ta Sunderland ba su iya zira ƙwallo a raga ba, shine matsalar da aka samu kawai a daidai wannan lokaci ne. Bayani na gaskiya shine dole Man U ta samu mai horaswa wanda yake da fasalin ƙwallo, yake da dabaran wasansa mai kyau, yake kuma da lissafi a cikin kansa. Shine kawai abin da zan gaya maka, shine kawai abin da zan gaya maka. United duk da haka ko ta ka sabon mai horaswa tana buƙatar inganta tsakiyar filinta. In ka lura babu kuzari, ba zafin nama, babu nagarta ko na minti guda a tsakiyar filin nan. Suna buƙatar ƙarin nagarta a wannan tsakiyar filin, musamman yanzu da Carlos Casemiro ke ƙoƙarin adabo da ƙungiyar ta wato Manchester United. Yasa nake maka su je su kifaro Granit Xhaka kawai, zo su dake shi sai su koma kasuwa. Ci gaba duk ƴan ƙwallon da suke son saya, in Elliot Anderson ɗin suka samu, in Sandro Tonali, duk dai sai su kawo kawai. Kakan wasa mai zuwa akwai wasanni da dama, idan ka zo ka girka su ba wanda ba zai amfani ba. Wannan menin da kuke gani kai wannan yana buga wasa 20 a jere shi kenan ya gama kakarsa, zai nemi kakan wasa na gaba ne kawai jira ta ya gama nasa. Balle yanzu da ake ta hainiyan wai zai je gasar cin kofin duniya. Nace wani tsakiyar zai buga na ƙasar Ingila, su Declan Rice da su Elliot Anderson din? A to shi ne dai a su Eze, su Jude Bellingham suna nan, ya za ka yi ka shiga wannan tsakiyar filin ba? Ya kai da gaske, ya kai da gaske. Amma yanzu ba damuwa, mu je El Clasico kawai, mu ji shirye-shiryen da suke gaban mu a daidai wannan lokaci na tunkarar wannan wasa. Muna ƙasar Sifaniya, muna kuma birnin Barcelona a daidai wannan lokaci. Ƙwarai kuwa ya tabbata cewar alƙalin wasa Hernandez shine zai alƙalanci wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu a filin wasa na Camp Nou. Arbeloa ya yi bayani, mai horaswa Hansi Flick ya yi bayani, tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suna nan suna bayanin su suma, yayin da su ma a gefe guda 'yan wasan Barcelona suke nasu bayanin. Magoya baya ma sun tofa albarkacin bakin su. Dai shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Buhari Lawan ya shigo ya ba da saƙonsa na musamman ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Real Madrid afuwa a daidai lokacin da ake shirin tunkarar wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu.
Sakona ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid shine mu yi haƙuri, kasancewar wannan kaka Allah ya mu da jarabawa kala kala, mun shiga ibtila'i ta ko ta ina. Sama da ita nasara kafin ta zo wani lokaci aka shiga jarabawa, kuma wasan mu na gobe Clasico ba shi zai hana mu taka wuyan Barcelona ba, domin mu ƙara tabbatar masa cewa mu ba mu lalace wanda za su ɗauko kofi akan mu ba. Wannan shine sako kawai.
Na yi ƙoƙari domin in tuntuɓi shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya ba da ba'asinsa shi ba, amma kamar ya karaya gabansa ya faɗi na ga yake to shikenan, ai ko ina akwai mataimaki. Sai na nemo Alhaji Aliyu Salamu Huda Gombe, wanda zaki ne shi, zakin kurra ne gaba ɗaya. Nake to a madadin shugaba ka ka mana bayani sai mu ji menene ba'asinka, saƙonka ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a daidai lokacin da kuke shirin tunkarar wannan karawa.
Magana Alhaji Aliyu Salimu ta Gombe, zakin kurra.
To Alhaji Naziru, da Allah na baka gurbin gayyata, duk da dai a ƙwararren lokaci na baka shi, a nemo min 'yan Serie A da Bundesliga da Premier League su zo gaba ɗaya, ina gayyatar su a filin wasana na ƙungiyar da babu kamata a duniya. Ƙungiya ce wadda ta yaye manyan 'yan ƙwallo a duniya wanda babu kamar su, kuma ba ma tunanin za a yi su a nan gaba, irin su Iniesta, su Xavi da Lionel Messi. Yau gobe ku zo ku gani yadda za mu yi dukan wa na kama dukan sakar Lagos. Ina mai tabbatar muku gobe insha Allah rabbi sai mun yi wa Madrid dukan da sai an je an kai ta asibiti bata iya gyara kanta ba, duk da dai ma su sun zama 'yan dambe. Eh, abin nasu ma ya zama dambe. To insha Allah rabbi gobe za mu yi wani, za mu ɗauki kofi a gaban su da izinin Allah.
Kaji dai sun ba da ba'asu su da alama dai shi Buhari Lawan bai kare ba, dan ya ce sun fi ƙarfin Barcelona ta lashe gasar cin kofin La Liga a kansu saboda lalacewarsu bata kai haka ba. Shi kuma kaji wannan gayyata yi na Barcelona, ya ce a zo filin wasansa kawai, akwai biki da za a yi na lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Alhajin Allah, akwai rikici a wannan wasan, ina ga ma gaskiya. Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi shine lokacin da wannan wasa zai gudana tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Barcelona maki ɗaya kacal take buƙata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ko babu wani zance a gaban ta yanzu sai dai yunƙurin kare mutuncin kanta kawai a cikin wannan wasa da za su murza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Barcelona ko shakka babu duk gasar La Liga a wannan kakar wasan baya ita. Baya ita, nasara 29 cikin wasanni 34, maki 88 a gasar cin kofin La Liga. Sun lashe wasanninsu guda 10 da suka gabata gaba ɗaya a jere a filin wasa na Camp Nou gidansu, ba a doke su ba ko sau ɗaya wannan kakan wasan, ba su ma yi ɓarin maki ko guda ba. Wasa 17, nasarori 17. Alhajin Allah, wannan shine ake kira da taka rawar gani akai-akai, Bature yake consistency. Ina gaya ma gaskiya, abinda Bature faɗa kenan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yanzu idan ta yana kan kafa tarihi ne kawai a daidai wannan lokaci. Babban damuwarsu kenan, duk da babu Lamine Yamal. Rafinha dai ya murmure tabbas ko shakka babu. Wanda ɓangaren 'yan wasan gaba na Barcelona ka sani ɗaya daga cikin wato ana iya cewar ƙarfinsu gaba ɗaya a wannan ɓangaren zira ƙwallo a ragan Lamine Yamal babu shi a cikin wannan wasan. Amma Real Madrid goman ta ya warke. Eh, goman ta ya warke, wato Kylian Mbappe kuma a shirye yake domin ganin cewa ya tunkari wannan wasa. Kwarai ƙwarai gaske. To Barcelona ne ba ta da wani matsala dama bayan Lamine Yamal. Sauran duk suna nan garau. Tsakiyar fili ba damuwa, 'yan wasan gaba Marcus Rashford, Rafinha ya dawo, Roony Bardghji, Robert Lewandowski, Ferran Torres duk suna nan a wannan toga suna dakon wannan kara ne kawai. Real Madrid ka sani an shafe wannan makon gaba ɗaya suna cikin hayaniya ne da hauragiya gaba ɗaya. Har sai da aka je asibiti bayan dambatuwa da aka yi, kamar yadda Alhaji Aliyu Salihu ta faɗa ce sun zama 'yan dambe. Nace to tabbas bayan wannan dambatuwa da aka yi har asibiti an ce. To a daidai wannan lokaci abin da zan gaya ma shine Madrid suna buƙatar mai horaswa yanzu yanzu. Sabon mai horaswa. Amma kafin mu je ga wannan, ga wannan wasan da suke buƙatar kare mutuncinsu a daidai wannan gabar. Rahotanni sun bayyana cewa a ɗakin canja kaya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sun tattauna dangane da wannan yaƙi da ya gudana tsakanin Federico Valverde da shi da Aurelien Tchouameni. Da yawa daga cikin magoya bayan Barcelona ko 'yan wasan Barcelona kai afuwa, da yawa daga cikin 'yan wasan ƙungiyar a cikin ɗakin canja kayansu gani suke ai laifin Valverde ne, shi ne yake da irin waɗannan halayen, sun sani. Yawa sun san irin halayensa ne, don haka kawai shi ya jawo wannan abun. Yake ku ina ruwanku, waye aike ku, babu abin ku dai ku mai da hankali kan buga wasa kawai. Dan yanzu an bayyana cewa tabbas rashin Valverde a tsakiyar filin Real Madrid ya bar su ne da Tchouameni da shi da Thiago Pitarch, ga ɗan wasa Eduardo Camavinga, Jude Bellingham da Arda Güler. Nace kai, ai a nan ne rikicin zai ɓalle. Me yasa nace maka haka? Saboda tsakiyar Barcelona da su Pedri nan gaskiya akwai matsala. In gaya ma gaskiya, su Pedri nan ana iya wata guda su ɓatar da ƙwallon baka ganta ba. Dama waɗanda za su iya maka yaƙin su ne sunan shi Federico Valverde nan ne. Rashin Valverde ba ƙaramin matsala ba ne ba. Ka rasa ɗan ƙwallo wanda yake da kuzari, yake da ƙwarin gwiwa, yake da zafin nama, yake da duk wasu kayan aikace-aikace da ake buƙata da irin zuciyar da ake so wajen tunkarar babban wasa irin wannan. Tchouameni ya ce jira mu dan sun da ku. Na gana magana akwai wasan ƙarshe na damben tsakanin ɗan wasa Aurelien Tchouameni da shi da Antonio Rudiger. Nace kai, wasan ƙarshe kuma? Okay, to shi da Rudiger ya kashe Carreras, shi kuma wannan ya kashe Valverde, to don haka ya gaskiya kuma ka gansu duk dai suna da kyan gani, suna da ƙarfi, in suka casa za a samu bayani ƙwarai ku da gaske. To bayani shine a daidai wannan gabar kamar da na gaya maka, tsakiyar filin nan zai kasance mai mahimmanci ga Barcelona dan ta sani ƙarfinta a gaba Ba kamar yadda ta saba tunkaran wasannin El Clasico ba ne a kwanakin baya bayan nan. Ƙarfin zai ɗan ragu. Don haka Flick, kamar yadda ya amfani da wasan da suka buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta, wato menene sunansu, wasannin su da Osasuna nan a baya baya, irin abin da zai amfani da tsakiyar filin kenan domin ganin cewa ya samu sakamako a cikin irin wannan wasa ko shakka babu. Kaga matsalar shi ne, shi mai horaswa Hansi Flick zai ta tunani saboda yana da abin da yake sani. Ɗayan ɓangaren kuma Arbeloa ba mu ma san me yake sanyi balle mu ce ga abin da zai. Shi ne matsala. Ba mu ma sani ba saboda kame kame ne. Wala maganar gaskiya. Amma kuma wasan hamayya ba ruwanta da irin wannan. Wasan hamayya daɗin ta shine ko in 'yan wasan ka ya zama da cewar ka ba su ƙwarin gwiwa domin su taka rawa a cikin irin wannan wasan, kuma su ma suna son taka rawa a cikinta, shikenan kai mai wuya. Abubuwan za su ɗan zo da sauƙi sauƙi, ba laifi gaskiya. Amma kuma yanzu bayan wannan yaƙe-yaƙen abubuwan za su zo da sauƙi kuwa? Da yawa ba sa magana da mai horaswan ma. Da yawa mun ga wani mai horaswan da ya zo ma yana bayanin bacci ake yi. Don mun gani rashin ɗabi'a da rashin ɗa'a ƙarar a fili a ɗakin canza kayan Real Madrid ya wuce da kake tunani. Matsalan kenan. To shine babban damuwan a daidai wannan gaba. Mu dubi kalaman masu horaswan guda biyu. Mu dubi kalaman su. Dan ka san abin ya kasu kashi biyu. Su waye a gida? Barcelona. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona Hansi Flick ya tabbatar da cewar babu yadda za a yi. Shi da kansa ya faɗa. Yace babu yadda za a yi Kylian Mbappe ya zama matsala a tawagar ƙungiya ko na minti guda. Ka san me ya ce? Cewa ɗan wasa Kylian Mbappe yana ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa a duniyar ƙwallon ƙafa idan aka zo ga matakin taka wasa. Yace Mbappe yana kawo haɗari da kuma nagarta a duk lokacin da ya kasance a filin wasa. Amma wani ya zauna a teburin mai shayi zai ce maka Mbappe ne matsalar su. Wallahi na ga maka. Duk Flick shi da kansa ya faɗa ba, ya ce mutumin in dai yana filin wasa yana kawo haɗari da kuma nagarta. Amma teburin mai shayi ce Mbappe ne matsalar Madrid, kai kuma ka yarda. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin ya bayyana kwance Barcelona kai abuwan. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona ya tabbatar da cewar babban aniyar ƙungiyar ta Barcelona a wannan wasa shine da samu nasara a cikin sa. Yace El Clasico wasa ne mai mahimmanci ga jerin ƙungiyoyin guda biyu. Ya bayyana cewar suna son lashe gasar cin kofin La Liga su ta biyu a wannan wasa kamar da mai horaswan ya bayyana. Flick an tambaye shi dangane da shin wai shi baya samun matsaloli ne a Barcelona? Yace a'a. Shi dai abin da ya sani shine tawagar ƙungiyar gaba ɗaya, masu horaswa, 'yan wasan da mahukunta a sansanin ƙungiyar dukansu akan abu guda ɗaya suke tsaye a kodayaushe. Yace kuma suna magana. Yace magana a tsakani a warware matsaloli shine abu mafi kyau kamar yadda mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya bayyana. Nace ka ji bayani na gaskiya. Kuma idan baka manta mun san lokacin da aka yi wani rikici a sansanin Barcelona lokacin da 'yan wasan suka tunkari Flick suka masa magana bayan karawansu da Atletico Madrid. Amma baka ji an ce wani ya yi rashin kunya ba, baka ji an ce wani ya yi zaki ba, baka ji an ce kuma sai aka ce sun zauna sun tattauna sun ga masa inda suke ganin akwai matsala, shi ma ya ga masa abin da yake so su gyara, an sulhunta an kuma ci gaba da tafiyar da wasanni. To sai ma kuwa an yi wannan tabbas na tuno a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Bayani na gaskiya shine a halin yanzu Hansi Flick an tambaye shi dangane da faɗa da aka yi a cikin sansanin Real Madrid. Yace ai faɗa yana faruwa ko ina. Faɗa yana faruwa ko ina, amma kuma abin ya bashi mamaki. Yace amma bai dame shi ba. Wannan ba damuwarsa ba ne, ki ba abin da ya dame shi. Damuwarsa ƙungiyarsa ta Barcelona, don haka hankalinsa yana wannan wurin. Flick ɗin ya tabbatar da cewa lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya a jere sau biyu zai kasance babban abu ne a gare su. Yace to don haka suna son ɗaukan wannan mataki a wannan rana a wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta yi da Real Madrid a cewar mai horaswa. Kaga rahotanni sun ce fa yanzu kam sun samu matsaya kuma an shirya ba su kofin sa na gasar cin kofin La Liga idan har suka samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu Real Madrid a cikin wannan wasa. Alvaro Arbeloa ya ɗauki laifi gaba ɗaya na faɗar da aka yi tsakanin ɗan wasa Aurelien Tchouameni da shi da Federico Valverde ya ɗora kansa. Ya ce shi ne mutumin da ya kamata a ce ya tashi ya tsaya ya hana faɗan. Nace za ka iya ni? A maganar gaskiya zai iya ni? Ai ba zai iya ba. Abin da aka yi a gabansa ai da zai iya hana da ya hana. Ba zai iya ba ne kawai shi yasa ya ƙyale su. To amma kaga ya zo gana da manema labarai ya ce shi ne laifinsa ne, shi kamata a ce ya dakatar da su kuma bai dakatar da su ba. Alvaro Arbeloa ya bayyana cewa ba zai yadda a yi ƙarya ko na minti guda wa 'yan wasansa ba. Abin da ya faɗa kenan. Ya ce babu maganar ƙarya, ce duk wani bayani da aka yi ƙarya ne na cewar wai 'yan wasan suna nuna rashin ɗa'a suna kuma wato ba sa girmama shi gabaki ɗaya tare da yi masa biyayya. Ce duka zance ne na maganar banza, ba gaskiya ba ne wannan al'amari a cewar mai horaswa Alvaro Arbeloa.
Arbeloa, mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, yake yana alfahari da Aurelien Tchouameni da shi da Federico Valverde a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Tabbas haka ya faɗa. Yake kuma suna tafiyar da aikin da aka ba su a Real Madrid tare da kare bajin da ke gaban rigansu 100% kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Yake ƙwarai haka bayanin yake. Eh, yake kuma tabbas bai ji daɗi ba na bayanai da suka dinga fita a ɗakin canza kayan ƙungiyar ta Real Madrid ana kai su duniya, inda yake irin waɗannan bayanai rikita-rikitan a ɗakin canza kaya kamata a bar su. Yace to waye ke fitar da bayani? Maganar gaskiya. Arbeloa ya karkare bayanansa da magana da yin inda ya bayyana cewar ƙarya ne, babu wani ɗan wasa da yake nuna rashin ƙwarewa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kuma ya tabbatar da cewar zai gaya wa magoya bayan Real Madrid gaskiya, kuma gaskiyar da zai gaya musu shine su yi alfahari da ɗakin canza kaya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, su yi alfahari da 'yan wasan ƙungiyar gabaki ɗaya a cewar mai horaswa. Yace bayani guda ɗaya shine abin da suke tunani a halin yanzu shine yadda za a kawo su ci gaba da koma matakin nasara a tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kuma ya ce idan akwai mutum ɗaya zai iya shawo kan wannan al'amari ya dawo da Real Madrid matakin nasara shine Florentino Perez, wanda shine shugaba da a tarihin Real Madrid ba wani shugaba da ya kai shi lashe kofuna. Arbeloa ya bayyana cewa a halin yanzu yana matakin jin daɗi tsakaninsa da kaftin kaftin na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid guda huɗu gaba ɗaya. Yace baya buƙatar wani sauyi a halin yanzu, amma fa rahotanni sun ce 'yan wasan sun tashi sun tsaya sun ce lallai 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 sai an jefa ƙuri'a an sake zaɓen kaftin kaftin a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Yace a'a, yanzu kan duk abin da kuka yi ma ku kuka ja kanku, mu ba ruwanmu, mu 'yan kallo ne, sai abin da kuka ce shine abin da za mu yi a halin yanzu. Amma ka san me, wasan nan ko ina ji a jikina akwai rikici a cikinsa, saboda Barcelona za su iya ƙoƙarin su na ganin cewa sun ci zarafin Real Madrid a wannan wasan. Ni kuma ya kamata a ce wannan yunƙurin da za su yi ya kasance ƙwarin gwiwar Real Madrid na cewa su kuma lallai lallai su sa jiki, su sa zuciya, kada ya zama da cewa sun bari an ci zarafinsu tare da lashe gasar cin kofin La Liga a kansu karo na farko a tarihi. Akwai tarihin da ba za ka taɓa bari ya faru ba ne, za ka yi dukkan mai yiwuwa domin ganin cewar ka hana shi faruwa. Amma wannan filin wasan nasu shine ke da haɗari. A ce ka buga wasa 17 ka ci 17, ka samu nasara a wasa 17 a gida kakan wasa gaba ɗaya, ka buga wasa 34 ka ci 29. Iyawa ne fa wannan. Kuma a ce duk ƙorafin da ake na ana maganin ana zira ma ƙwallo, kana da tarihi wanda kai ne ƙungiyar da ba a zira ƙwallo mafi yawa ba a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Abin akwai mamaki a cikin gaskiya. Shi yasa Flick ya ce wannan kakan wasan ta kasance kaka mai kyau ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Idan Real Madrid za su dage zamtse, za a kai ruwa rana cikin wannan wasan, amma da kamar wuya. Kuma abin da yasa nake maka da kamar wuya shine ɗan rikita-rikitan da suka faru a ƙungiyar a kwanakin baya bana, kuma suna iya kasance abin da zai ba da ƙwarin gwiwa wa tawagar 'yan wasan Real Madrid din. Kuma ga Mbappe ya dawo, uga dawo ai, uga dawo. Shi yasa nace maka ni dan Mbappe ma kawai zan iya ce maka Barcelona kai tsaye ba samu nasara cikin wannan wasan ba. Amma wallahi da ba dai shi ba zan ce an ci Madrid an gama. Gaske ba maganin wasa ba. Amma dawowansa yanzu ya sa wasan ta zama wani sabon abu gaba ɗaya, saboda ka sani shi in yana filin wasa ƙwallaye kan dole ne za a zira su a raga, sai dai ka zo ka yi ƙorafi bayan 'yan wasan baya sun baka kunya ko 'yan wasan tsakiya sun baka kunya, amma Mbappe zai ci maka ƙwallo. Sai dai kai kanka aikin ka wannan damuwanka ne kuma shikenan. Ƙwarai kuwa wasa ne wanda za mu zuba ido a kansa mu gani, amma akwai rikici kamar yadda na gaya maka, rikicin ma babba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sai ta dage. Barcelona suna da wani yunƙuri da aniyar da suke son cimma a cikin ransu, kuma wannan aniyar yana iya kasancewa ƙwarin gwiwar Real Madrid. Akwai rikici, amma za mu zuba ido mu ga yadda wasan zai kasance ƙwarai da gaske. Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi shine lokacin da za a fafata. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.